Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan an tashi lafiya. Ni ne naku Injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan Trading Academy mai albarka, Bash Enterprises Forex Trading Academy. Za ku iya ku tuntuɓe mu a WhatsApp number mu 09069694228 ko kuma Telegram handle nawa mai suna Bash Enterprises. Kada a manta a mana like, a mana share, a mana comment. Ga masu buƙatan enrolling su shiga ajujuwanmu na koyar da sabbin ɗalibai, za su iya su yi mana magana. Nan ba tare da ɓata lokaci ba, ina son ɗan yi mana ɗan na kawo mana wani ɗan sabon maudu'i ne. Ga wani ɗan uwa nan ya mun tambaya akan wani abu ne mai mahimmanci sosai. Shi ne na ce to bisa ga yanayin fahimtata da kuma abin da na sani, na ce a gurguje bari in ɗan ba da ɗan ƙarin haske ko bayani da sauransu. Duk wanda ya ji bayani na in ya ga ya yi zai iya je ya yi research. Ni ma yanayin research na ne da kuma yanayin abin da na fahimta da abin da na ɗan bincike da sauransu a kai. In ka ji, za ka iya ka yi bincike, in yayi daidai da abin da ka sani ko ra'ayinka ko daidai da waye ne kai, sai ka ɗauka. In kuma bai yi daidai ba, za ka iya ka bar shi. Wannan ana yi ne saboda faɗakarwa don ilimi da sauransu. Ba shawara ne, ba financial advice ba ne da sauransu. Kamar yadda kuke gani, ga dai tambayan dai inda ɗalibin ya turo a wannan group namu na London Model ɗin nan.
Assalamu alaikum injiniya, an yi lafiya, ya gajiya aiki, ya ɗawainiya? Muna godiya, Allah saka da alkhairi da irin ɗawainiyar da ake mana. Yauwa injiniya, ina da tambaya ne. To ina so ne tambayar na rubuta na ajiye, kuma na ga malam gabaki ɗaya yanzu kwana biyun nan busy ya mar yawa. Shi ne ce bari na tambayan injiniya da Allah. Tambayar nawa shine, malam ya taɓa yin wata magana a cikin karatunsa akan cewa akwai dalilin da ya sa masu SMC suke sa stop loss ɗinsu kaɗan, sannan kuma dalilin da ya sa mu kuma muke sa namu kaɗan. Ya ce zai yi magana a kai. To bai yi magana ba tun da daɗewa, na rubuta shi da na ajiye, sai yau ina cikin bi ina yin review na hau kansa. Shi ne ce to bari dai kafin na ƙara mantawa ya kamata a tunatar da ni in san dalilin, ko kuma ce a tunatar da mu ma gabaki ɗaya. Sannan kuma suna shiga kasuwa da inducement masu SMC, mu kuma babu ruwanmu da inducement. Dama shi ne tambayar ta guda biyu ne, da wancan da kuma wannan.
Wa alaikum salam, barkanmu da warhaka, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Eh, na ji tambayan ka tun jiya. So gaskiya ka san shi batun SL ko abin da muke kiran shi da stop loss ya danganta ne daga technical analysis naka. Kasancewan idan aka ce SMC, smart money traders kenan. In aka ce smart money traders, watan kenan manya-manyan financial institution, manya-manyan financial institutions ne ake kiransu da wannan smart money traders ɗin nan. So wannan suna ne ana kwaikwayon yanayin yadda suke shiga kasuwa, suke fita kasuwa, suke trading, shi yasa ake kira SMC. Amma idan muka zo ƙarƙashin SMC ɗin, akwai daban-daban, ɓangare-ɓangare daban-daban daban-daban, ya kasu kashi daban-daban daban-daban ne. Trading strategy ko models da ake amfani da ko strategy ya sha bamban da na wasu. Kamar yanzu wanda Malam Abba yake koyar mana ko yake koyarwa na Trading Hub ne. So wannan shi ma da nashi yanayin dokokinsa, da yanayin pattern nasa, da yanayin requirement da ake nema kafin a shiga kasuwa. Idan muka zo ta ɓangaren ICT kuma, inner circle traders, kamar na wannan ICT wanda yanzu muke amfani da shi, model na London model ɗin nan, na wannan mutumin da ya ƙirƙiro nashi, shi ma nashi ɓangarensa daban ne, patterns nasa daban, yanayin tsarinsa daban, da dokokinsa ya bambanta. So kowane wannan model ko strategy da ka gani da yanayin dokokin da aka gindaya da ƙashin bayan abin, backbone na abin yake tafiya. So ya danganta.
Da mene kake nema ka shiga kasuwa, mene ya kamata ka yi targeting da sauransu. Za ka ga wani strategy ɗin target nasa kwata-kwata kaɗan, stop loss nasa kaɗan. Wani kuma stop loss nasa babba, target nasa babba. Shi yasa kake kallon, za ka kalla mutane suke caccanja strategy, suna canjawa daga wannan zuwa wannan ko daga wannan model zuwa wannan model. Sai ka ga wani ya fi son model wanda zai ba shi stop loss kaɗan, target ma kaɗan. Ko wani wanda yana son model wanda zai ba shi target, zai samu target da yawa, stop loss ma matsakaici. So ya danganta, shi yasa wani zai yi jumping daga wannan model ya koma wannan model, zai tashi daga wannan kasancewan shi waye ne shi psychologically da kuma yanayin risk management nashi. So ya ne yanayin risk management nashi, ya yanayin capital nashi, ya allowing nashi ya amfani da wannan strategy ɗin. Yauwa, kamar yadda nake bayani yanzu, idan ka lura duka wannan model ɗin guda biyu da na faɗa ana amfani da price action ne, market structure ake amfani da shi. So amma idan ka tsaya ka lura yanzu, eh, gaba ɗaya ana amfani da price action ne, eh, market structure ne ake amfani da shi. Amma akwai wurin da za ka gani kamar na Mr. Khan Trading Hub, akwai inda akwai wasu dokoki a nasa da misali idan aka samu break of structure, misali in aka yi breaking structure, dole sai an samu inducement IDM, which is the first pullback kenan, sai an ɗauka kafin nan in aka sake samun wani break of structure da za a ɗauke shi as a valid break of structure. Wannan shine inducement da kake faɗa. Wannan first pullback ɗin kuma ana hasashe ko an yarda cewa wani yaudara ne yanda ake yi wa mutane, ma retail traders, a yaudaro su, a ɗan rinjaye su su shiga kasuwa, sai a zo a fitar da su. So an yarda akan haka ne, shi yasa ake jira sai an ɗauki wannan wanda masu hanzari shiga ko masu sauri shiga ɗin nan an sun shiga an fitar da su, sannan duk wani entry da ka samu za ka shiga. To kaga wannan an gina shi based on wannan idea kenan, cewa duk wani lokacin da aka samu break of structure, dole sai an jira an fitar da wanda suke shiga da wuri, masu gaggawa, masu hanzari, retail traders da sauransu. To kai kuma a matsayinka na smart money trader, kai ka riga ka san cewa first pullback ɗin nan da za a yi na yaudara ne, liquidity hunt ne, ana so a yaudare retail traders ne. So za ka jira a ɗauki wannan first pullback ɗin nan a fitar da su, sannan kai ka shiga. To kaga inducement ya yi maka aiki, ya zama kamar bulletproof ko kariya ne ko wani mahanga ne na nesa da sauransu. Shine amfanin wannan. To kaga wannan yanayin tsarinsa ya sha bamban kenan da sauran. So shi yasa kuma abu na biyu, shi yayi wannan yana amfani da order block guda biyu ne. Shi Trading Hub yana amfani da extreme da kuma decisional order block ne, sai sauran kuma smart money trap ne da sauransu. Shi kuma yana amfani da liquidity guda biyu, misali engineering liquidity da kuma IDM. So ka gani, ɗaya na extreme, ɗaya na decisional. So kaga tsarinsa ya sha bamban. Sai kuma idan muka zo ta ɓangaren ICT, Inner Circle Traders na Michael J. Hudson, shi kuma yadda ya kawo tsarinsa, shi mai trade, wannan ɗan trader ne shi wanda akalla yanzu ya kai 3 decades, ya kai shekara 30 da wani abu yana trading. Yake magana ma cewa shi ne ya ƙirƙiro su order block da waɗansu fair value gap da waɗansu abubuwa. Sauran traders kwaikwayonsa suka yi, wasu kuma sun ɗauki nasa ne sun je sun canja masa suna, sun fenta shi, sun mai da shi nasu da sauransu. A bayaninsa kenan. So shi ma abin da yake amfani da shi, backbone na wannan strategy nashi ko wannan ƙashin bayan strategy shi, ya ta'allaka da waɗansu abubuwan da shi ya yarda da su kuma yake amfani da su. Shi ICT, Inner Circle Traders, wannan shi ma yana aiki da wannan ne, price action ɗin ne, market structure ne, amma kuma yanayin tsarinsa ya sha bamban da na Mr. Khan.
Kasancewan akwai abubuwan da shi ma yake amfani da shi, akwai abubuwan da ya building nashi idea ɗin a kai. So ya sha bamban. To bambancin nan dole zai iya ya kawo bambancin a samu stop loss, girmansa da ƙanƙancinsa da sauransu. Gaskiya quite alright. Shi yanzu kamar ICT inner circle trader ɗin nan, traders ɗin nan, wannan idea ɗin an gina shi ne based on algorithm ne. Akwai wani abun da ake kiran shi algorithm. Wannan yare ne na kwamfuta. Kamar ka zo ka rubuta wasu program ko wasu dokoki ne ka ba kwamfuta, ka ce if then else. Misali, idan abu kaza ya faru, to ka yi abu kaza. Idan ka kalli kaza, ka yi kaza. In ka kalli kaza, kar ka yi kaza. In baka kalli kaza ba, kar ka yi kaza. To based on wannan ne aka gina shi. An yi based on yanayin yadda ya gina shi, cewa a kasuwan akwai waɗansu patterns ko waɗansu abubuwan da yake maimaita kansa. A kullum ana samun maimaita kan wannan abun yana faruwa. So a wannan ne shi ya gina wannan nashi. Kamar misali yanda shi wancan yake amfani da ITM, shi yana amfani da akwai wasu abin da ake kiran shi element of trade setup, kamar consolidation, manipulation, expansion ko distribution, retracement. Wanne ya gina wannan abun. So shi ma akwai ƙa'idodi da yake bi kafin nan ya samu requirement na abin da yake so sannan ya shiga kasuwa. Sai kuma idan ka lura, shi ICT yanzu model da muke amfani da shi yanzu muke trading na London model ɗin nan, ka lura yawanci muna shiga kasuwa ne based on waɗansu requirements wanda ya sha bamban da na Mr. Khan Trading Hub. Yanzu wannan London model za ka ga yawanci muna shiga kasuwa ne da fair value gap. Yawanci shiga kasuwar mu da fair value gap. Inner Circle Traders na Michael J. Hudson. Shi kuma yanda ya kawo tsarinsa, shi mai trade, wannan ɗan trader ne shi, wanda aƙalla yanzu ya kai 3 decades, ya kai shekara 30 da wani abu yana trading. Yake magana ma cewa shi ne ya ƙirƙiro su order block da waɗansu fair value gap da waɗansu abubuwa, sauran traders kwaikwayonsa suka yi. Wasu kuma waɗansu requirements wanda ya sha bamban da na Mr. Khan Trading Hub. Yanzu wannan London model za ka ga yawanci muna shiga kasuwa ne da fair value gap. Yawanci shiga kasuwar mu da fair value gap, mitigation block, breaker block, order block ma wani lokaci baka cika yawan samun order block ba. Baka cika yawan, yawanci fair value gap ne, yawanci fair value gap ne ko breaker block, mitigation block. So kaga wanda ya sha bamban da na Trading Hub wanda ana amfani da order block shi ma dai da sauran abubuwa ɗin nan. So yanzu shi wannan da muke trading da shi wanda kake gani yanzu, fair value gap, a yanayin yadda shi wannan wanda ya ƙirƙiri abin ya faɗa cewa idan har za ka shiga kasuwa misali da fair value gap ne, kasancewa fair value gap formation ne na candle guda uku, candle ɗaya a fari, candle ɗaya a tsakiya, candle ɗaya a ƙarshe. To wannan gap da aka samu tsakanin candle 1 zuwa candle 3 ɗin nan, to wannan gap ɗin ne fair value gap ɗin, shi muke targeting. Kasancewa akwai algorithm da suke targeting wannan wurin, suke zuwa su ɗauki order su cika kafin su yi gaba. So a bisa ga shi yanayin tsarinsa da yadda ya ƙirƙiro, mutum zai sa stop loss nashi ya kasance a gindin akwai first, second, akwai third candle. To ba za ka bar first candle ɗin na sama ɗin, sai ka zo candle na biyu wanda ya ɗan sauko, sai candle na uku na ƙarshe kenan. To in har ka shiga wani fair value gap ɗin, SL naka zai kasance akan candle misali na ƙarshe na fair value ɗin shi gap ɗin, shine kamar candle na uku ko kuma a gindin candle na biyu. Ya danganta da risk tolerance naka da risk appetite naka da yanayin jarinka da capital naka. A nan za ka shiga kuma SL naka ya zama na candle na biyu ko kuma candle na ƙarshe kenan. To shine.
So kaga kuma wannan idan ka shiga ya danganta daga target naka ne, amma kaga yawanci 1:3 ne muke targeting. So in har 1:3 ne muke targeting, idan har ka sa SL naka misali a gindin candle misali na ƙarshe ko na biyun ƙarshen nan, ka sa SL naka a wurin. To in har 1:3 ne, ta yiwu yanzu SL naka ya zamanto 3 pip, 4 pip, wani abu dai haka, ko 2 point wani abu pip. To target naka ma ba zai yi yawa. Eh, za ka iya ka samu in term of percentage, za ka iya ka samu 1:3 ɗin, amma kuma ba zai.